Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, sai ku gyara zama dai, domin da farko dai ku ga yadda aka yi wa wannan baiwar Allah dukan tsiya take da kawo da an fasa mata saman ido, kuma idon nata ya ja. Daga masu saurare, wannan mugunta ce irin ta wato dai ɗan adam bil'adama da yake wa ɗan uwansa, musamman ma a Najeriya. Yanzu masu saurare, ga shi wanda ke bayyanawa kamar haka.
A'a, ni ban taɓa yi mai komi ba.
To me ya kamaki?
Haka nan dai in ya gane ni sai ya nuna shi zalunci, ko in ƙanne na sannan suna man abu sai ya hassada kawai, sai ya ta baƙin ciki, ya haɗa ni da uwata da uwana. Duk abin da za a yi sai dai ya ce a yarda da ni in shiga cikin ɗakin innata.
Ka a yarda da ke?
Eh, in ni shigo cikin ɗakin sai ki ga ya ce sai ta kashe ki. Ita ko sannan tana tsoron mutuwa sai ta hito.
Ban gane sai kin kashe.
Sai na kashe ta.
A ke akwai wani zargi da suka maki ne ko
A zargin da ina zina, shi a zargin da suka yi.
A zina kamar yaya? Akwai wani abu da ya taɓa shiga tsakaninki da wani ne ko wani?
A ni ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi.
To me?
Amma duk in ya tashi sai ya ce man shegiya karuwa. Matar shi in ta tashi sai ta ce man shegiya karuwa. Ni kuma shi abban yarda da shi ba.
To Sun taɓa ganin kina wani abu wanda bai dace ba ne da mazan banza?
Don kwalliya. Ni ban, wallahi ba su taɓa gani ba. Ba su taɓa gani ba.
To akwai
Ka ga wani tabo ka gane. Shikenan sai na wanga ni ko sai na cije ta nan. Kuma ga ko bakin kashi kenan ko can kotun inda wanka ta ya ce su yi ajali na. To gashi kuma.
Yanzu an ce jiya ko da kin ka zo kusan fuskar ki ta yi haka.
Eh, ta yi haka, sai da na ce nisa an kai man allura don wa iya bacci. Ko yanzu tun shekaran jiya wancan wa abinci ba.
Yanzu ya kika ci abinci?
Na ce maka ruwan kunu ne ko shi rabi na shahiya, rabi na yana abin ba.
Yana zuwa.
Eh, amma abinci mai ƙarfi tun shekaran jiya.
Wa an kai ki asibiti?
A'a, ni dai na ce da nan wanka hita nan, na gama iya bacci sai an kai ma, na tafi an kai ma allurai.
Ta ya yi attacking ɗinta, ya yi yunƙurin kisa, ya samu mata da irin wannan rauni, ina ganin ba daidai ba ne. A maganar doka ma, a addinance ma ba daidai ba ne, a shari'ar musulunci ba daidai ba ne. Kuma dukkan mutumin da ya aikata haka ga doka, ko da mahaifinta ne, bai kamata.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, ba fa tun yau ba ake samun irin wannan kisa-kisan a Najeriya, musamman ma a jihar Kano da kuma dai sauransu. Yayin da masu saurare kun ga cewa sam bai kamata ba, ko da ma a dokar tasu ta Turawa ta mugaye azzalumai, irin wannan wato dai mahaukacin duka da yawa wannan baiwar Allah mata aure, kuma gashi masu saurare ita ba yarinya ba, sannan ita ba wai budurwa ba. Wannan tabbas masu saurare sai dai ma idan a ce uwa, kuma dai ma a ce dai tsohuwa dattijuwa. Amma tabbas masu saurare bai yi wato dai la'akari da wato dai duba girmanta ba, haka zalika da kuma dai shekarunta da kuma dai 'ya'yanta da jikokinta. Masu saurare, kama dai nan ga dukanta. To masu saurare, Allah ya sa kawa wannan baiwar Allah, mu dai ko shine abin da za mu iya bayyana wa duniya a halin yanzu. Don tabbas masu saurare, ko mai kai Allah yana kallon ka. Da kai kan mu ƙarshen shirin namu yanzu, sai mu tara cikin shirin namu an jima masu saurare. Huta lafiya, sanar ce musu amin.